Ina ba wa gwamnan jihar Zamfara da muƙarrabansa da duk mabiyansa haƙuri, ba don wai an mun wata barazana ba. Na ga abin da nake maku na yabon Minista Matawalle da nake yi da faɗin alhairansa. Na sani abin baya muku daɗi, shi yasa kuke ta faɗin maganganu. To shi yasa na ce zan fito in ba ku haƙuri akan cewa daga yau ba zan sake yi muku wani bidiyo wanda zai faranta muku ba. Tunda ba ƙaunarku nake yi ba. Ku mutu. Sai mun faɗi alherin Minista Matawalle. Minista Matawalle nake so in burge shi, in burge mabiyansa. Yauwa, ba wai ku ba. Don haka dama ni ba na tunanin yabo daga gare ku. Yanzu ma haka ya ɗauki miliyan 12 ya ba da kyauta a gina masallaci. Amma shi gwamnan ku haka ya haye mambari iya cewa za mu ba waɗanda suka wahala naira 750,000 50. Na ce mici 'yan canjin ko miliyan ba zai ciki ba. Ko ni na ma wani wannan kyautar 750,000, in ya man godiya Allah ya tsine masa. 700? Kai, to ko suga suna isan mutum siya? Ga miliyoyi ana kyauta, Minista Matawalle iya alheri. Cabinet ɗinsa kowa iya daidai gwargwado, iya daidai ƙarfin saurin ganin an faranta ma 'ya'yan jam'iyyar APC. Amma ka tsuke ko ina kai babu sauƙi. Kai kuma honorable da kake cewa in zo in yi tafiyan nan taku. Za ka yi man appointment, za a ban mota, za a ban mi, za a girmama ni, za a yi waye. To kai ma 'ya'yan jam'iyyar ku bana. Yunwa ka gani da ni? To komai Minista Matawalle iya mana. Don haka ba jiran ku muke ba. Yauwa. Ka taɓa ganin wanda ya bar ubansa?
No.
Ba a canza uba ga duk mutumin kirki.
Really?
Babanmu shine babanmu, Minista Matawalle shi muke so muke ƙauna domin shi yake jin al'umma. Don haka ku shirya, komai ba ku gani ba fa. Yanzu aka fara a gabta kuma ni na ina.